أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu cikin bakoncin Alƙur'ani. Shiri ne wanda yake zuwa muku daga markazin Maulana Al-Sheikh Al-Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu, Sheikh Ibrahim Saleh Islamic Center. Wannan shiri yana tattaunawa ne da manya-manyan almajiran Maulana, alarammomi, gwanaye, gangaram, waɗanda suna koyar da Alƙur'ani bayan sun koye shi, sun ɗauke shi daga manya-manyan maluma, manya-manyan alarammomi. Insha Allah muna tare da ɗaya daga cikin waɗannan malamai, kuma insha Allah tattaunawa za ta kasance kamar haka. Akramakumullah, barka da zuwa.
Barka da zuwa, barkanmu da zuwa insha Allah.
Da farko akramakallahu, ko za mu samu takaitaccen tarihin malam?
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sunana Juddum Alhaji Yunus. Aka haife ni a ƙauyen Gulumba, wanda ana ce da ita Kulciri. 1970 aka haife ni.
Na'am.
Kuma daman ni Allah ya sa a raina haka ina son in zama tare da malamai. Kuma ni tun a lokacin ni ƙarami ina kwaikwayon in na ga abun rubutu haka sai ina so, ina sha'awan shi, ina rushe, ina kalle shi. To a lokacin da iyayena suna zuwa nan maulidi wajen Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, to in sun koma can ɗin nan abun yana bani sha'awa sosai. Sai na gaya wa yayana Algoni Ahmad, ni fa ina son karatu. Shi ke nake tun da kana son karatu to zan kai ka ai. Sai ya ɗauke ni ya kawo ni nan zawiya. Farkon gidan da muka sauka a ciki, gidan Sayyidina Umar Ilyas ne muka sauka a ciki. To daga baya shi malami na ɗin yana karantar da ni, yana karantar da ni har na kai hizbi 12 ina ilaihi raddu ilma sa'a. To a nan ya ɗauke ni ya kai ni wajen malami na Sayyidina Sheikh. Ya sa ni a hannunsa ya ce wannan amana ne ya baka shi. To alhamdulillah na yi karatu a wajen Sayyidina Sheikh har na haɗa tilawa na. Alhamdulillah, daga baya kuma sai Sayyidina Sheikh ya bani izini akan cewa in je wajen wani malami ana ce da shi Algoni Ahmad Ajit. Yana can Kusuri ne a ƙasar Kamaru. Da yi karatu a wajensa a can ɗin. Sannan kuma na kawo na zo nan mai zawiya. Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. To lallai akramakumullahu, bayan an haɗa Alƙur'ani, lalle na san an shiga neman riwayoyi da sanin fannonin Alƙur'ani da ilimomin da suke cikin Alƙur'ani. Ko alaramma zai iya gaya mana wasu irin riwayoyi a wurin su wasu malamai ne haka malam ya samu wannan karatun?
Na'am. Alhamdulillah, na yi karatun riwayoyi a wajen Sayyidina Goni Hassan Al-Muqri. Na samu ijaza, kuma na yi karatu wajen Sayyidina Taha Abbas. Shi ma a nan na samu ijaza. Ijaza babba kuma wanda na samu a wajen, a lokacin da maulanmu Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini an yi wani babban sauka a gidansa na yaransa. A lokacin da aka naɗa mu cewa wai mun zama gonaye wai. To a lokacin muna farin ciki da wannan lokaci sosai. Alhamdulillah.
Allahu akbar. Akramakumullahu. Lalle idan muka duba ƙaunan da kuka yi wa Alƙur'ani, a tafi nan, a tafi nan, lalle akwai wahalhaloli da aka samu da wasu ƙalubale da aka samu. To kuma nan zai iya gaya mana wani wahala ne wanda ya tsaya a gaban ku a wancan lokacin kafin a haddace Alƙur'ani ko kuma lokacin da ake wannan hadda?
Akwai wahalhaloli da yawa ba iyaka ma. Saboda zaman tsangaya Sai an haɗa da haƙuri.
Gaskiya ne.
Mutum gashi nan dai yadda yake da wajen kwanciya da kuma abinci da sauransu, akwai ɗan wahala kaɗan.
Gaskiya ne.
Amma duk da haka Allah ya ba mu iko, insha Allah mun yi haƙuri kuma mun karanta, insha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Akramakumullahu, yanzu idan muka duba zamani ya ɗan canza wasu abubuwa ko kuma abubuwa sun ɗan shiga zamani.
Na'am.
Karatun Alƙur'ani yadda muka san tsangaya a da.
Na'am.
Karatu ne na allo da tawada da sauransu.
Na'am.
Kila a yanzu za mu ga yanayin ya ɗan sauya kaɗan.
Na'am.
To ya muke duba wannan abin a da da yanzu?
Na'am. Da da yanzu ya ɗan bambanta. Saboda karatun da muka yi a shi a da, gaskiya shi ya fi na yanzu.
Na'am.
Ya fi na yanzu saboda ana kula da kai sosai.
Na'am.
Kuma kai ɗin ma ka sa hankalinka gabaki ɗaya akan Kur'ani.
Karatun Alƙur'ani.
Kuma kai ma kana da buri cewa ni ma in zama gwani ko in zama wani malami haka da sauransu.
Na'am.
Amma yanzu kuma wasu dai kawai dai zai fara karatu kaɗan, in ya san wani abu shi kenan sai ya bari.
Na'am.
To ba zai zo da wancan
ya haɗa sosai ba. Yanda ya san
rubutu haka ne, haka ne, haka ne.
Wasali
da wasali da haka da haraj, abin da ana ce da shi haraj, ba zai gane ba. Alhamdulillah.
Sanin wa'annan ilmomi.
Sanin wa'annan ilmomi, haka ne.
Alhamdulillah. Akramakumullah. Alhamdulillah, an zauna a ƙarƙashin Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu, kuma an koyi ilmomi da dama.
Na'am.
An tarbiyyantu da tarbiyyansa da manhajinsa.
Na'am.
Idan aka duba wannan da haddan Alkur'ani da sauransu, ya kuke ji a yanzu zama a ƙarƙashin Maulana da ɗaukan irin tarbiyya tasa da koyarwansa?
Wallahi daɗi muke ji.
Na'am.
Daɗi muke ji zama da shi, saboda mun ƙaru sosai. Abin da ma ba zan iya gaya shi duka ba, amma gaskiya mun ƙaru. Ni ba zan manta ba a lokacin da na je ziyara haka Abuja.
Na'am.
Maulanmu ya kama hannuna haka, ya ce mun, "Ku karantar da Kur'ani.
Na'am.
Kar ku, wato, kar ku shagaltu da wani abu daban."
Allah.
A ce ko abin da za a baku ko wani abu haka dai. Ya ce duk mutumin da yake buƙatan karatu, ku karantar da shi.
A bashi.
Haka nan.
Na'am.
Masha Allah.
Allahu akbar.
Barakallah.
Akramakumullahu. Samari da mutane waɗanda ana kwaɗaitar da su su haddace Alkur'ani da sauransu, ko kuma da suke da sha'awan koyon Alkur'ani da haddansa, wani irin shawara za ku ba su wanda za su iya bi wurin haddan Alkur'ani a yanzu?
Na'am. Shawarar da za mu ba su, na farko za su yi haƙuri.
Na'am.
Kuma shi karatun Kur'ani ba wai shekara ɗaya, shekara biyu za ka same shi ba.
Na'am.
Sai at least sai ka kai shekara 5 zuwa 6.
An yi haƙuri sosai.
Sai an yi haƙuri. To, anan insha Allah shawarar da za mu ba su.
Na'am.
Saboda idan sun yi haka ɗin nan, wato za su ji daɗi fiye da in sun yi sauri.
An yi sauri a Na'am.
Na'am.
Sannan kuma waɗanda, akramakumullahu, Allah ya ba su wannan falalan, sun samu haddan Alkur'ani, wani irin shawara za a ba su da za su tabbatar da wannan Alkur'ani kada ya kuɓuce musu?
Na'am. Na'am. Na'am.
Kada ya sullube su rasa shi.
Na'am.
Na'am.
Kamar yadda manzo ya ce, Ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha.
Na'am, ƙwarai da gaske. Na'am.
To shawarar da za mu bayar a nan, insha Allah mutum ya dage da karatu.
Na'am. Allah.
Kullum dare da rana. Wato ya sa kaman hizbi nawa ne wanda zai karanta shi a rana da kuma wanda zai karanta su a dare.
Na'am.
To idan ya yi haka, insha Allah Kur'ani sai nan ba zai gushe masa ba.
Allah.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Hakaza.
Akramakumullahu, a ƙarshe dai za mu nemi malam, idan zai yi mana karatun tilawan ko aya ɗaya ko aya biyu, saboda mu rufe wannan zaman namu insha Allah.
To, masha Allah.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Alhamdulillah, wa'annan su ne manya-manyan malamai almajiran Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu, wanda duk damuwansu koyar da Alƙur'ani bayan sun koye shi, koyar da shi a tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.